Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Amfanin ruwan albasa wajen ƙarin ƙarfin maza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel mai albarka ya yi bincike da nazari domin gano fa'idar lemon albasa. Lemon albasa tare idan aka haɗa shi da zuma. Shi dai lemon albasa wani lemo ne da za a ga launinsa ko kalarsa ta yi wani iri, wanda za a iya ganinsa kamar ya zo ya yi haske-haske kuma jaja-jaja. Ana fitar da wannan lemo ne na albasa daga ita wannan albasa ɗin wacce take da fa'idoji masu yawa sosai kuma masu tarin ƙarfi. Wadda ita wannan albasa ɗin ana ɗaukar ta a matsayin wani sinadari ne wanda ake amfani da shi a guraren dafa abinci da sauran dukkan wasu ababen ci da ake amfani da su da sauran amfani da albasa takan yi. Kuma ita albasa tana tattare da tarin ma'adanai ko minerals kamar su vitaminat, wato da Larabci kenan shine su vitamin, waɗanda mafi girmansu akwai sodium, akwai calcium, akwai magnesium, akwai kuma vitamin G, V da kuma vitamin A. Shi dai wannan lemo na albasa ana yin sa ne domin magance matsaloli masu yawa waɗanda suke damun bil'adama. To ya ake haɗa ko ya ake tatse albasa ko ya ake yin lemon albasa? Abubuwan da ake buƙata a wannan abu guda biyu ne. Ana neman albasa guda ɗaya, sai kuma cokali guda biyu na zuma, zuma ingantacciya. To hanyar da ake bi domin a tace ta, akan samu albasa guda ɗaya mai kyau a yayyanka ta. Idan aka yayyanka ta, sai a saka ta a cikin blender, wanda abin da ake markaɗe na wuta kenan. Sai a markaɗa ta, a markaɗa ta sosai. Idan ta markaɗu, sai a ɗebi wannan markaɗaɗɗiyar albasa a zuba ta a cikin rariya. Idan aka zuba ta a cikin rariya, sai a matse ta, a dinga juyawa ana matse ruwan har sai an tantance wannan albasa daga ruwanta, ma'ana sai an matse ta sosai. Idan aka matse ta, sai a ɗauki wannan ruwa sai na albasa, sai a zuba zuma cokali 2 a ciki. Ana shan wannan lemon albasa ne a lokuta waɗanda aka bayyana, ko kuma ya danganta da irin abin da aka yi ko don wacce manufa za a sha wannan lemon albasa ɗin. Amma dai abin da masana harkar kiwon lafiya suka ba da shawara shine ita wannan albasa ko lemon wannan albasa ana so a rana a sha sama da sau ɗaya domin a samu fa'ida cikakkiya. To ga kaɗan daga cikin irin fa'idoji da lemon albasa yake tattare da shi. Fa'ida ta farko, lemon albasa yana maganin hawan jini kuma yana rage sukari a jikin mutum, kuma yakan taimaka wa marasa lafiya, ma'ana masu fama da cutar suga, wajen inganta lafiyarsu. Fa'ida ta biyu, lemon albasa yana kare jijiyoyin da suke kai wa jiki jini, yana kare su daga bushewa, kuma yana ƙara taimakawa wajen kiyaye lafiya ta zuciya, kuma yakan inganta gudanar jini. Fa'ida ta uku, yana kore majina wacce take takure ƙirjin mutum, kuma yana buɗe ƙofofin numfashi. Fa'ida ta huɗu, lemon albasa yana ƙara wa Garkuwar jikin ɗan adam ƙwari, kamar yadda lemon albasa yakan kare jiki daga cututtuka da suke kama masu shekaru. Yawwa, fa'ida ta biyar, lemon albasa yana kashe dukkan wasu cututtuka da suke tattare a baki da cututtukan da suke tattare a cikin tumbi, kuma yakan kashe tsutsotsi da suke cikin cikin ɗan adam, kuma yana ƙara ƙarfin ko ƙwarin jikin mutum. Sai fa'ida ta shida, shi wannan lemon albasa yana magance dukkan wata matsala da ido yake fama da ita, musamman hakiya da take rufe idon mutum. Shan lemon albasa yana ƙara wa matasa karsashi, kuma yakan inganta fata saboda irin sinadarin da yake tattare da shi. Sai fa'ida ta takwas, lemon albasa yana ƙara ƙarfin maza, ma'ana yakan ƙara karsashi ga maza wajen jima'i, saboda yana tattare da vitamin G wanda yake ƙara wa ƙwayoyin halitta na 'ya'ya maza ƙwari, kuma yakan sa su nishaɗi, kuma yana ƙara wa gaɓoɓi jiki saboda kasancewarsa yana tattare da wannan sinadarin mai ƙara wa jiki ƙwari. Sai fa'ida ta tara, yana maganin cututtuka masu yawa waɗanda suke zuwa lokaci bayan lokaci. Fa'ida ta 10, yana magance kumburi da dukkan wani gas da yake ciki, kuma yakan tsara yanayin girka ko dafa abinci da yake cikin tumbi, kuma yana taimakawa wajen fitar da fitsari. Sai fa'ida ta 11, yana maganin harƙewar ƙirji, kuma yana maganin mura da sauran cututtukan da suke na sanyi. Yakan yi maganin dukkan wata cuta da take taɓa huhu da kuma cutar baki da kuma maƙogwaro. Sai fa'ida ta 12, yana ƙaranta hatsarin kamuwa da cutar kansa, kowace irin kansa. Wannan shi ne fa'idar, ko waɗannan su ne fa'idojin lemon albasa ga lafiyar ɗan adam. To bayan wannan fa'idar wadda dukkanta ta bayu ne zuwa ga sha, to lemon albasa ko ruwan albasa yana taimakawa gashi. Ta wane ɓangare yake taimakawa gashi? Masana a bincikensu sun faɗi cewar bayan fa'idar da ruwan albasa yake bayarwa ga jiki mai matuƙar muhimmanci ta hanyar shansa, to akwai wasu fa'idojin masu girma da wannan ruwa na albasa yake bayarwa ga gashi ta hanyar wanke gashin ko cuccuɗa shi da shi wannan ruwa na albasa. Abin da ake so yayin da ake amfani da shi wannan ruwan albasa, to a haɗa shi da wani mai wanda zai taimaka wajen ba da fa'ida sosai, wanda kuma zai kawar da dukkan wani wari da yake tattare da gashin ko kuma wannan wari na wannan albasa ɗin. Amma masanan sun ba da shawarar cewar man da za a sa lallai a tabbatar da man da yake ba wa gashi fa'ida ne, kamar irin su man riɗi, man alayyadi da makamantansu, waɗanda su kansu sukan ba wa gashi kariya kuma su taimaka wajen tsirar gashi. Haka ma masanan sun yi nasiha cewar duk lokacin da za a yi amfani da wannan ruwan albasa, to ana buƙatar a ɗan ƙara ruwan ma'ul wardi, wato ruwan ward, domin inganta ƙanshi na wannan haɗin da za a yi. Daga cikin manya-manyan fa'idar da ruwan albasa yake da shi ga gashi ga su kamar haka. Ruwan albasa yana taimakawa wajen nannaɗewar gashi, ma'ana yana maganin nannaɗewar gashi, kuma yana maganin Tsintsikewar gashi da faɗuwarsa. Fa'ida ta biyu da ruwan albasa yake da shi ga gashi, ruwan albasa yana maganin amosanin ka. Fa'ida ta uku, ruwan albasa yana ba da gudunmawa wajen ƙara tsawon gashi da kuma inganta lafiyarsa. To ya ake amfani da ruwan albasa wajen magance ko wajen amfani da shi a wajen gashi? Ana cuccuɗa gashi ne da wannan ruwan albasa wanda aka ta harhaɗa shi da wannan mahaɗan da aka faɗa a baya. Sannan bayan an cuccuɗa shi, a tabbatar da ruwan ya je har can tsakiyar, ma'ana matsarar gashin. Bayan an haka, to sai a rufe gashin, a ɗaure shi. Idan aka ɗaure shi, kamar idan aka yi tsawon dare, to sai gobe da safe sai a kwance, sai a wanke shi da ruwa mai kyau sosai. Sai a dinga yin haka kullum, a dinga yin amfani da shi kullum har sai lokacin da aka ga kyakkyawan sakamako wanda ake buƙata ya tabbata, to sai a daina. Amma za a yi ta wanke kai da shi kullum har sai amosani gashi ya ƙara tsawo, an samu abin da ake buƙata, sai a daina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.